Amma ba muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kawo mu yau muna 26 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 5 ga watan 4, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2024, inda za mu ɗora a inda muka kwana akan tafsirin Alƙur'ani mai girma. Jiya mun tashi muna magana akan sharhi da aka yi wa ita wannan aya mai girma, ita ce Ayatul Kursi, wanda ya gabatar da bayani cewa dukkan Alkur'ani babu wata aya da ta ƙunshi tauhidi da sunayen Allah kamar wannan aya. To mun tsaya a cikinta muna magana. Yake cewa man arada an yufaddilana bi ghairi lahi, duk wanda yake nufin ya girmama mu ba dan Allah ba, to falya akuza fadalahu, ma'ana ya riƙe girmamawansa. Misali, duk wanda zai ga girmanka dan duniya ko ya ga girmanka dan kuɗi ba dan Allah ba, to ya riƙe girmansa kawai. Saboda duk abin da ɗan adam ya kamata yi wa ɗan adam ɗan uwansa, to ya yi shi dan Allah kawai. Ya ce to alhayu, shi sunan Allah na alhayu, ma'ana Allah shine raye, adda'im kuma tabbatacce, albaqa'u kuma wanzaje, alqayyum kuma shine Allah matabbaci wanda yake tsaye da zatansa, ba shi da a'a buƙatar agajin komai, almubaligh wanda ya kai matuƙa fil qiyami a cikin tsayuwarsa, bi tadbir kalqihi da dabarbare halittarsa. Hazani ismani, wa'annan sunaye guda biyu na Allah, wasafa Allahu tabaraka wa ta'ala wasfan, Allah ya siffanta suffa a cikin wa'annan sunaye, ma'ana alhayyu alqayyum, lam yaqum bihi gairuhuma. Wannan sunayen, sufar da Allah ya siffanta su da su, babu wani suna da yake tsayuwa da abin da suka tsaya da shi a cikin sunaye min asma'illahi, daga sunayen Allah. Amma wallahu, sunan Allah Allahu a huwa azamu asma'illahi, shine mafi girma a cikin sunayen Allah. Alhayyu sunan Allah ne, Alqayyumu sunan Allah ne, Al'azizu, Aljabbaru, Almutakabbiru, duka sunayen nan sunaye ne na Allah. Amma a ciki sunan da ya fi kowanne girma, ma'ana shine Allahu. Allahu, kamar yadda muka faɗa jiya, bai taɓa ba da aransa, amma mun faɗa suna 70 na Allah ya ba manzan Allah aransu, suna 70, hatta ahadiyya ya ba manzan Allah, amma banda kalmar Allah, wannan kayansa ne. Huwa azamu asma'illahi, shine mafi girman sunan Allah, tis'a wa tis'ina, a cikin sunan Allah ƙwaya 99 nan, babu sunan da ya kai sunan Allah. Fatajidu, za ka samu kullu ismin, kowane suna, yudafu ilaihi, ana jingina masa wani abu. Za ka samu sunan Allah, amma ana jingina masa wani abu a cikin sunan. Amma wa huwa la yudafu ila ismin, shi sunan Allah ba Allahu ba, babu wani jingina tattare da shi. Iya tsurar Allah, babu wani abu da aka jingina a jikin wannan sunan. Taqulu, za ka iya faɗa ar-rahmanu, ma'ana ismun min asma'illah. Ar-rahmanu suna ne, sunan Allah ne daga cikin sunayensa. Ar-rahimu shi ma suna ne daga cikin sunayensa, ismun min asma'illahi. Amma alhayyu, shi rayayyen nan, min asma'illahi, shi ma daga cikin sunan Allah ne. Alqayyumu shi ma min asma'illahi, daga sunan Allah ne. Wa kullu kallimatin, kowace kalma a cikin wannan ar-rahman da ar-rahim da alhayyu da alqayyum, duka a cikin sunan nan, wa kullu kallimatin asqatat minha harfan da a ma'anaha. Duka wannan sunan idan an cire harafi ɗaya, harafi ɗaya a cikin sunan, to ma'anar za ta ɓaci. Ma'anar da ake buƙata ba za ta fito a cikin sunan ba inda an cire harafi ƙwaya ɗaya. Tabqa bila ma'ana, za ta wanzu ba tare da ma'ana ba, illa hazihil kallima, Dai wannan kalma ma'ana ta Allah. Shi ko an cire mar harafi ɗaya, daman alif aka cire, to yana sunansa. Ko an cire ɗaya daga cikin lamalif ɗin ma, har yanzu babu abin da ya taɓa wannan sunan, yana tsaye. In asqattal alif, idan an cire alif a Allahu, to baqiya lillahi, abin da zai rage lillahi. Idan an cire alif na Allahu, to abin da zai rage shine lillahi. Lillahi kuma zaka same ta cikin Alkur'ani, lillahi ma fi samawati wal ardi. Ma'ana ma fi samawati, abin da yake cikin sammai, wal ardi, da ƙasai, lillahi, na Allah. Kaga an cire mar harafi, amma sunansa yana nan, ba abin da ya taba shi. Wa in asqatta lamil ula, idan an cire lam ɗaya na lamalin na lillahi, baqiya, abin da zai rage zai zama lahu ne. Ana cire wancan ɗaya lamun ɗin na lillahi ɗin, to zai zama lahu ne. Shine zai zama lahu ma fi samawati wal ardi. Ma fi samawati, duk abin da yake cikin sammai, wal ardi, da ƙasai, lahu, ma'ana nasa ne. Wa in asqatta lamis saniya, idan lamu na biyun ma an cire shi, to abin da zai rage shine huwa. Har yanzu huwa Allahu la ilaha illa huwa, ma'ana shine dai Allah, babu wani in ba shi ba. To shine ya ce la ta'khuzuhu sinatu, gyangyaɗi baya kama shi. Nu'asu shine gyangyaɗi, wala naumu, balle bacci. Gyangyaɗi ma baya yi, wala naumun, balle bacci. Kana min haqqil mubalagati, ya isa a haƙƙin mubalaga an ya kula ya ce la ya akuzuhu naumun wala sinatu. Ma'ana da ayat ta zo da cewa la ya akuzuhu naumun wala sinatu, bacci baya riƙansa balle gyangyaɗi. Amma walakin bidayatin naumi nu'asu, amma al'ada ana fara bacci ne da gyangyaɗi. Mutum yana tsaye kan kansa yana tuntsirewa, to alamar zai yi bacci kenan. To ma'ana gyangyaɗin alama ce ta cewa zai yi bacci. Fala ta'khuzuhu sinatun. To shine sai Allah ya fara cewa shi gyangyaɗi ma baya kama shi. Min babil aula, kaga shine mafi karanci ma akan bacci. Gyangyaɗi shine ƙasa da bacci. To gyangyaɗi ma bai same shi ba balle bacci. Shine min babi aula annau, ma'ana shine yafi zama babin aula akan bacci. La yanamu, Allah baya bacci, wala yan'asu, kuma baya gyangyaɗi. Yuhka, ya ce an yi hikaya anna Musa alaihi salatu wassalam, Annabi Musa tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi, kaɗara lahu yawman, ma'ana he kaɗirinsa, zuciyarsa he ta raya masa, hal yanamu rabbana rabbuna, wai shin Allah yana bacci kuwa? Annabi Musa yana zaune, he wannan abun ya faɗo masa, ya ce hal yanamu rabbuna, shin ubangijinmu yana bacci kuwa? Faɗi wannan, faja a malaku, sai Allah ya ce wa wasu mala'iku, to ku je ku matsin shi, ku matse shi, ku zauna jiki dab da ba zai iya bacci tsawon kwana. Fa'arqahu salas layali, suka kusance shi kwana 3 mutawaliyan ajere, lam yazuq nauman, bai ɗanɗani bacci ba, bai ɗanɗani bacci ba. Wa ba da zalika, bayan haka, a tabi ƙarura taini, sai aka zo masa da kwalabai guda biyu. Kaga bacci dai yanzu yana da asusunsa, yana da bashinsa, kwana 3 bai yi ba. To sai aka zo masa da kwalabe guda biyu, mamlu'ataini, cikakku, ma'an, ma'un da ruwa. Aka ce amanatun inda Musa, ga amanar wa'annan, hafazahuma, ana ka kiyaye su. Ya ɗaya a hannun dama, kwalba ɗaya a hannun hagu, aka ba shi amana. Fasara yan asu, aka tafi aka bar shi can ana sai wata dar ƙarurar da ukura, wannan kwalbar ta dama e kwaf ta haɗa yana ta gadi ha ta na hashe shi an ka za wa wa ya suka kul lamma sa ya yi fa baje da ƙaru ta yi annan ba sa sa jami'an baki ɗayan su sun fashi. To auhallahu ilaihi, eh Allah ya yi wahayi zuwa gare shi, ya ce an tallazi nimta, kai Musa da kai bacci, a jasta gajiya, An hibzi qarurataini, ka gajiya daga kula da kwalabe guda biyu. Annal lazi ahfizu samawati wal ardi, ni kula da sai bakwai, wal da al'arshi, wal si da kursi, wa ma tadammana min al kalki, da abun da duk halittun nan suka kunsa. Kaifa anamu, ya za a yi mai bacci in ce za su zama? Ya ce kaga kai da kai bacci, amana ƙwaya biyu ma ta gagarar tsira a wajenka. To ni da na halicci saman bakwai da abun da yake cikinsu, da ƙasan bakwai da yake cikinsu, da halittun nan gaba ɗaya, ya za a yi Musa na bacci? Allah bai yi magana da shi ba he da ya sa aka yi masa wancan imtihan, aka gwada shi tukunna, he ce za ka yi bacci, da kai bacci ka gagara kula da wa'annan abubuwa ƙwaya biyu, to ni kuma ke kula da mai bakwai sai bakwai da al'adar kursi da abun da yake cikin, ya za a yi na bacci? To kaga yanzu ya samu amsarsa ta karan kansa, ta karan kansa aka karantar da shi karatu. Ya ce kana wahidun minas salihina, wani bawan Allah daga cikin yardaddu bayan Allah, ishtara abdan, je ya siyo bawa. Wal abdu, bawan da ya sayan kuma min al awliya wali, bawa ma wali. Wannan shi ma dai bawan Allah yarjejje, amma ba wali ba. Bawan na ya fi shi a wajen Allah. Falan ma ta'ashu, yayin da suka ci abinci, mai gidan ya ci abinci, lan yabqa illa nawma, abin da ya rage he kwanta ya huta. Qala lahu, he mai gidan ya gaya wa bawan nasa kan kuma li firashi hatta anam. He mai gidan ya gaya wa ɗan gidan kan shimfiɗi zan kwanta. Qala lahu, he ba sai ya shugaba, uban gidan nasa kenan. Ala yidun, kai ma ka shugaba?
Na'am.
Ya tambaye shi, yanda ka na nema shi a matsayin shugaba, kai ɗin kana da shugaba? Qala lahu na'am, ya ce da shugaba. Qala, ya ce sayyiduka namu, shi shugabanka yana bacci? Kai shugaban naka yana? Qala la, ya ce la ya namu, shugabana baya bacci. Qala, he bawan ya ce masa, ala tastahayi an tanama qabla an yanamu sayyiduka? To yanzu kai baka jin kunyar kayi bacci kafin shugabanka yayi?
Na'am.
Ya gaya masa. Da ya gaya masa haka za ya la yumkinu, ya ce a zama da kai ba zai yi ba. Ta kahu he yan tashi, ya ce ka zama yanci, zama ɗa yanda aka yi kai ba a wajen Allah. He yan tashi masa wa'azi, ya tunatar da shi ce duniyan kwanciya ba. Wa kana tilmizani, ya ce wasu almajirai biyu kasance yaktalifani, sun samu saɓani. Muridun, ma'ana muridai ne, ya ƙulul akara, ɗaya ya gaya wa ɗaya, annawmu abdalu min al-yaqzati. Almajirai ne guda biyu, ɗaya he ya ce nawmu abdal yaqzati, bacci shi ya fi falala akan ya zama mutum gidansa biyu. Anna'ima hujjarsa kenan, saboda shi mai bacci la illahu tabaraka wa ta'ala, shi mai bacci baya sabon Allah. Ɗayan kenan ya ce saboda haka bacci ya fi faɗake, a ce mutum yana bacci ga ya fi akan idansa biyu, saboda mai bacci baya sabon Allah. Wal akaru, ɗayan ya ce masa a'a, ya ƙulu na hula, ya ce a'a, al yaqazatu abdalu jiddan, mutum ya zama yana farke ya fi akan bacci. Li'annaka, cewa kai ma dumta fil yaqazati, matuƙar kana farke, takunu arifan billah, to za ka kasance kana tare da ma'arifarka da Allah, kana tare da ita. Wato da ala zikirillahi, za ka yi ta ambatan Allah da karatu da fulfuli da abu. Ni ina ga farke ya fi bacci. Wannan amma mai bacci la ya arifullah, ba zai san Allah ba, bai san ma halin da ciki ba. Wa arifu shi'an, ba zai gane komai ba a cikin rayuwarsa. Fataha kama inda shi gaba ɗaya sai suka kai ƙararsu gaban shehin nasu, malaminsu. Sai suka je, ƙala ahadu ma, sai ɗayansu ya ce wa malam, ana qultu innan nawda inna kuma abu. Ɗaya ya ce ni ce bacci ya fi, li'an na'ima, shi mai la ya asi, baya saban Allah. Qala al sai ɗayan ya ce qultu, ni na ce innal yaqazata abdal, farke ta fi bacci. Li'annal yaqazana, saboda wanda yake farke ya kunu ya arifullah tabaraka wa ta'ala, yana kasancewa yana sane da Allah tabaraka wa ta'ala.
Faƙalar shek, shehun zai musu hukunci. Ya ce amman lazi an ta kulta, kai da ka ce innal ya kazata abdal, kai ce faɗake shi ya fi minan naumi daga bacci, fa hayatuka khairun min mautuka, rayuwarka ta kuma alheri yanzu akan ka mutu yanzu. Ma'ana yana da buƙatar guzuri, rayuwarsa a yanzu ta fi masa akan ya bari. Sakata anil akar, bai ba ta akan ɗayan ba. To amma shi shehu ya ce alima ma ila lahu ma khairul lahu, shi wanda ce bacci, to amsa sa shi mutuwarsa ta fi masa rayuwarsa alheri. Ya mutu yanzu ya fi masa, ana masa hangen zai iya asirin imanin ba, gare ya mutu masa gaba da rayuwa. To ne hukunci ya ce fi sama, abin da yake cikin sama, wa fil arli, da abin da yake kasai, lahu na Allah ne, mulkan mallakar Allah ne, wa kalkan halittarsa ne, wa abin kuma sa ne, wal mulkiyatu kuma duk shi yake shi mulki tuna banuwata, shi mulki ya kore wa Allah ƙarfin a ce na sa a kulhuwa ya faɗi tauhidin Allahu ahad, Allahu ya ce lam yalid, bai ce wa lam yalid ba. Sai kansa aiki da ake yi cewa yana da ɗa, ba ce shi an shi ba, cewa ake ya aihu. Ka fahimta ko? Cewa ake ya aihu, ba jingina masa yana da uba ba. To shi yasa ya ce ya aihu walulat, kuma ba a haife shi ba. Abin da jingina san ba ma heku. To amma da an jingina masa cewa yana da baba, to zai fara da walam yabni lan, a'a, shi bai aihu, ya kawo cewa da ba a taba jingina masa ba, amma an jingina masa, to sai fara ko abin da take jingina. Man zallazi yashfa'u inda, wane ne zai yi ceto a wajen Allah? La, babu wani mutum ɗaya yashfa'u da zai yi ceto a wajen illa bi iznihi, daidai Allah ne mara izini. Allah kuma shi Allah ya san baina ayyum, abun da yake gaba litta, wa malfahun, da abun yake bayan su, min duniya, amarin duniya, wal ayati da la baina aidihim wa ma kan abu yake gaba gare na lahira da abun da yake bayan su duniya, shi Allah duk ya san. Wallahi na bi shay'in, babu wanda yake kewayewa da sanin wani abu min ilmi ka Allah kawai ka san na ba zai yiwu ba. La ya'lamu shi san kai min ma'lumati daga ilimin Allah ya sha dai abin da Allah ya so bayan su dan san wannan abu. Ai an ya alama, ya sanar da bayin, bi akbarir rusul, da labaran da manzanni suka gaya musu. Da kursiyuhu, kursin Allah, wasu a tayar wace as-samawati wal ard, ma'ana ta kursi ta fi sammai. Da za a buɗe samman a jingina su yadda ake ɗinka garara ta buhun siminti, a farke shi a jona, a farke wancan a jona, to sammai bakwai ɗin gaba ɗaya a farke su a ware su, mun jefa a al'arshi kamar ka je ƙwayar lafiya to ne a cikin kursi shi ya sa samawa, ma'ana kursinsa ta ci sammai ya haɗin hima ake ilimin shi Musa wakila wace yu nafsu na da ishtar alaiha da ta kai zama saboda girman sa la hadisin, saboda hadisin a masawatu kursi illa daramis sab'al qiyal. Yace sammai bakwai, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gaba ɗayan su in an haɗa su kamar hami ƙwaya bakwai ne a cikin tasa, haka masu yake a cikin nan cikin kursi. Wala udu baya yi wa kuma kiyaye baya ma sama sammai wa da ali Allah ma kali ya ma bil qahar da iko aziz, kuma Allah mai girma, ai abiru mai bani azihiya al kursi, ita ce ayatul kursi. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya tsira cin Allah ya tabbata shi, man dama ala zikir ayatul kursi, duk wanda ya bata ya karanta ayatul kursi dubura basin bayan kan sallar fara lam na min ul jannal maut, abinda na ga aljanna ya mutuwa. Duk wani bayan sallar bayan asuba karanta kursi bayan ayatul kursi, bayan sallar kursi ɗaya, bayan magariba ayatul kursi, bayan ayatul kursi ɗaya, annabi abinda zai hana ka aljanna ne kaga ba ka ba. Waqa yace ya waita shika in ka zo fanka wa qara ayatul kursi, ke karanta ayatul kursi, zaka mina shaytan, Allah zai ka daga shaytan. Lokacin ci sai ka karanta kursi, to Allah ya kiyaye ka da fi ku bi man ma aka Allah kiyaye wanda yake tare da kai ta shi, Allah zai kiyaye. Yu hau idan makanka Allah zai kiyaye saboda ayatul kursi ɗin nan da karanta, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo ya amincin Allah ya tabbata ya kasance araka murasati ya dibi naka inda Abi Hurairah ta abahu huwa kazinuhu, ana shine mai gadi, shi kula nan dibina. An kawo dino na sada ya ce ba ya gadin amma ja dare kalash mutum ya sirrin ku yana ya budubi nan zai fa aka zahu Aba Huraira Huraira kala sai ga Abu Huraira billahi kuturu ina girman Allah ka sai wala udwa. To ka san su tan hada shi da shi he sake shi. Fatar Rasul sallallahu alaihi wasallam ba an fito sallah ba, Aba Huraira he zo wajen manzon Allah. Fa qala lahu, bai cewa kai wa annabi ya Aba Huraira, ya Abu Huraira ta ma fala asiru, ya kai da wanda ka kama. Annabi ya kai da wanda ka kama. Kala ya ni an la ya qulu ya ce wala mun alƙawari cewa ba. Kala ya annabi annahu ina tabba wale abilati wa masa Abu Huraira yana genge ya kashe yana gadi ja'a can ya dawo. Wa arada an ya akuza mina sadaqati, yana nufin dura wannan yana sadaka. Fa Abu Aidan ya ka ya ce na kama ka yau. Kala lahu, sai Abu ya ce masa ta dai kai har ka alƙi ka dawo ba ta kuma gashi ka dawo. Kala ya ce kalli ne dan Allah sake ni la la ya bar wasu. Fa kalla Abu Hurairah sake ma azba yayin da ya waye la Mustafa sallallahu alaihi wasallam Abu Hurairah, ma fa asiruka kai da wani. Kala a ha la ya mun aurin ciwo ba ce masa innahu sayudu zai kara bi lailatul muqbil a dare na uku da ai da wai a ya fara yi ai yana bawa Abu Hurairah, Abu da he kama. Kala ba anta ma kai kullu yawmin ko rana didan ka kamun alƙa annaka kai la ju'u ka dawo ta kuma he ka da ku he ga Abu Hurairah kalle ne ka saki wa ana muka shi zan baka wata zakatu zakarta hu ka wannan far aka hafizaka Allahu min ash-shaytan ya din alki daga shaytanu ma da sharri ka bannan in ka banni baka fa'ida kai ma wannan fa'idar in dai ta kan ba da qala ba ma me ne da ka ce ayatul kursi karanta ayatul alam ma asbaha yayin da waye gari qala lahu rasulu sallallahu alaihi wasallam ya annabi ya ce ya Aba Hurairah, ya Aba Hurairah, ma fa'ala asiruka, ya kukai da wanda hakama? Kala ya ce allamani shi'a, ai ya sanar da ni wata fa'ida. Kala ya ce ni ta qabla in dai yana wani bacci yazinillahu shaytan Allah zai yi wa hutar kursi ayatul. Kala annabi innahu da kaka abu da ka na kursi gaskiya ne awa ka zo bu din karyaci dan shedan shi dan shan ne kuka yi wannan duk abubuwan da shi abun da ya ga ka kare gaskiya fa'ida baka gaskiya amma shi din ko mara duk wanda fi hajatin a wata buƙata da ya sa a gabansa, aure zai yi, matarsa ce ta aihu, bayan da zai yi suna, abinci ne ba shi na kayan ka zauna kanta ta adad sami'atin wa salasata adadin rus wadad ahli Badar, ka karanta kafa 313 shine adadin manzanni, shine adadin sahabban da suka je yaƙin Badar. To tulkal hajati ayyan kana duk inda buƙata Allah zai biya maka ita. Goma sha zaka kafa 310 da niyyar nan buƙata Allah ya yi ta, to ya ce wala Allah ya maka ita ayyan ka duk yake ma'ana ka wai a ai za Allah zai barka da ka zauna wannan baratin shi Allah ya fi komai komai ya kunsa in dai kai ma Allah zai biya maka. Wa ma wanda ya karanta ma kafa ham nan nawa kun yi bacci shafa'u min Allah ya warkar da shi daga sharrin aljanu gaba ɗaya. Zakaru sun ambata fi fadal fada'a a falalarta ya umtatun abu ya.
لا إكراه في الدين تبين من الدين ومن يكفر من بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين يخرجهم من النور والذين أولياء الطاغوت من النور أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
A ce addini Allah ya ce a addini tilas annabi ba tilas Allah baya a tilas tun addini ya babu tas adu duk fi bi addini kabar hakika ita ta yana mini zahara ta bana bil ati da.
Da ayoyi albayyana al iman shi iman rushd ma'ana shari'a, wal kufru kafirci kuma ma'ana shine bata. Nazala wannan aya sauka kalamin amsa. Akwai wani daga can sama, ma'ana mutanen Madina da adu sun yi nufi an rinya ala shi yayi nufi ya tilasta su cewa dole sun shi saboda shi ta su kuma yan imani ka a zuciya ba da mutum yana Allah ga zan Allah sallam ga ƴaƴan nansa so su gane, kuma kai ka san shi duk da bai imanin nan ba fa ga abu da shi kaga ko mutum ne ba za ka ji masa ɗin wanda sa shi ba. To ne ya tilasta su dole cewa sai sun shiga addinin musulunci, ya yi musu ƙarfa ƙarfa dan dole a matsayinsa na ma'aifansu, ma'ana sai sun shiga addini. Shine sai Allah ya turo Jibril ya ce ka je ka wannan annabi, shi kuma karanta musulmi ta cewa la ikraha fid din, babu hadisi a cikin addini, babu dole, babu yakfur, duk wanda ya kafirce bi dagutu da awil asna kuma ka, saboda malamai sun yi sani akan wance ake da dagu ma'ana shine sheka. Wasu abin da ake nufi da dagu ana guma shine shehu ne kawo ya ce shedani shedan asna guma. To ko wanne ne dai cikin ya ce yakfur bi daguti, duk wanda ya kawo cewa dagut wa billahi yayi imani da tabaraka ta'ala faqad saka, to hakika yayi riko ta maka, yayi riko bil wa ma da bil kulli muhkam na kyauta lana malaha wanda ba yawa ga wanda ita. Wallahu shi Allah sami ji ne duk abin da bayi suke Allah yana ji, kuma shi masani ne bima ya da duk da bayi suke kata yana sane, ya ji kuma yana sane da abin da suke aikatawa. Allahu shi Allah waliyul ladzina amanu, Allah shi majibin da suka yi nasu, ma'ana shine mai taimakon yakuhum Allah ya fidda mu mai zulma kadu al shi kursi nori zuwa ta ba ga zai da ka cire mu'minai duhu ga ma'ana zai cire su daga kafi zuwa imani, ma'ana shine kafirci kan imani. Allah ya ji hum tadda min zulma daga duhun kufur shine kafirci nori zuwa ga haske imani shi imani. Ai jam'u zulmati jam'i ne da annal qalbi, saboda kafirci kalatu ma tana da yawa. Wa dariqul imani, a hanyar imani wa ya ɗaya, ita hanyar ya ɗaya ce, a hanyar kafirci hanyoyin suna da yawa gaba ɗaya. Allah ya ce wallazina kafaru, da suka kafirci, awliya'uhum dagut, ma'ana masoyansu su ne shedan, shedan soyan ko kuma guma su ne shi iyakai. Amma Allah tabaraka ta'ala shi majibin mu. Amma wallazina kafaru wa an kafir ya dagut, ma'ana dagu shedan ko kuma su ne majibin duk junahum, suna fitar da su minan nur da gaske al-imani imani ila zuluma, ma'ana zuwa ulaika wa an bari su ne yan gidan wuta, hum fiha khalidun, za su tabbata.
ألم تر الذي حاج إبراهيم ربه أن آتاه الله الملك قال إبراهيم الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المغرب فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي الظالمين.
Alam tara an Allah ta'ala zai gaba da labarinsa ya ce alara ku sani ku ga ba ilazi ha Ibrahim zuwa mutumin jaye Annabi Ibrahim alaihi fi cikin Ubangiji ata lahul mulka, saboda Allah ya ga yana da mulki da arziki al'umma a Allah ya ce yana jaye Annabi Ibrahim ba hamala nan ya sa shi mai kibur dimansa billahi binamillahi da Allah fara wannan sarki ya kasance yujadi yana jaya da nabiyullahi annabi Allah Ibrahim, shine Ibrahim wa huwa shine bin ana danka Ibrahim. Yayin da Ibrahim ya ga lamma qala mabuka, ya ce wa Ubangiji shi lamaru ya tambayan Ibrahim ya gaya masa cewa Allah ya koni cewa raka da kai da al'ummar ka zuwa ga Allah, kira zuwa ga cewa duk abu ki aji ku zo ku wa Allah. To ne yake ga Ibrahim din Man rabbuka, waye ubangijin naka? Tambaya kaga shi ya kansa. Man rabbuka, waye ubangijinka? Alli taduna ilaihi, da har kake kira cewa ni ma zo in masa wannan. Qala Ibrahim, ya Annabi Ibrahim, rabbi azizi rabbi na wannan zo ka ta azi yuhyi, wanda ke raya itu kuma shine kashewa, yaklu shine ya halicci rawa, wal muta shine ya halicci mu bil ajsadi, a cikin jiki. To wannan shi gidan nawa da ai da ubangiji na yi, kuma shine ya aiko janka, kuma shi nake kira ka bauta. He zuma ya ce na yi ai ma ni ma yara kuma ni ma kashe bilatali, ina kashe wal afu, ina iya yi da alai ne ya ce gida a kawo masa wani jin ya aka kawo mutum biyu faƙa wahidan ake a kashe a ƙara kala ya kashe wata raka hidan he ya bar ɗaya mu biyu da ya saka sara kan ya ce kai kuma na raya ka. He ga kantu kaga kashe ina wa ahayatu kuma raya falam a da Ibrahim ya lika wannan rashin hankali, ya ga rashin hankali da shirman in ta ila hujjat aw ya canja hujja tun ce hujja yana yawa ba kuma shi ya zo ya girme ya Annabi Ibrahim ya sa hujja. Qala Ibrahim, ya Annabi Ibrahim, to fa inna sani shi ubangiji ti bi shamshi yana ko gaba take kula fa min al maka daga ubangiji yana fito da ranarsa ta gabar, kai kuma to da taka ma fatiha min al kai kuma to da ranar ka ta ga fa allazi he di mau yana kan babu ta babun da zai ta hayyara fir kafu ya di washa ya ba ya gane abun da ya kansa lam ya alam jawaban wa he Allah la wa zamina Allah ba shiryar da sama haza na wannan maru ana malik jabbara, ma'ana riƙe ta'adda iska sosai aka duniya da asma'i haya mu gaba ɗaya. Shi ne na duniya, duk duniya gaba ɗaya ana ƙarƙashin sa, ba wata ƙasa yake mulka ba, duk duniya. Duniya ta ya ma ha jami'an illa ashkas ba wa da ya mallaki duniya he mutum Allah ya da har mutum huɗu ne suka mulki duniya gaba ɗaya. Ci gaba ɗayanta tana ƙarƙashin mulkin su, mutum huɗu ne. Isnani, mutum biyu, min mu'minina, daga cikin mu'mini, wa isnani, mutum biyu, min kafirina, daga cikin kafirai. Isnani, biyun, min al-mu'minina, daga mu'minai, Sulaiman bin shine Sulaiman Dawud malak duniya jami'an, mulki duniya ɗaya. Annabi Sulaiman alaihi salam duniyar ma da ha da dabbobi, ha da tsaye, ha da kwari, ha da sheda, duka Annabi Ibrahim salam Sulaiman ya mulke su. Amma duk sauran da suka mulki duniyar mutane mulka, banda kuma banda dabbobi a ciki, banda kwari a ciki, banda tsaye a ciki. Amma shi Sulaiman ba mutane ba, da aljanu da shedanu da duka wa'annan dabbobin ya mulke su, ya mulka gaba ɗaya. Wa Zulqarnain, da Zulqarnain alabi balaraban nan, allazi karahu Allah akil kafir, wanda Allah raka wa ta'ala ya amba tarihi akan sulka, kuma ya mallaki duniya. Wasu sun annabi ne, wasu a'a ba annabi ba ne, sarki ne wali da Allah ya yarda da shi. To ya mallaki duniya shi ma gaba. Annabi ne mai guda biyu wanda suka mallaki gaba ɗaya. Wa isna biyu minal kafirin, daga cikin kafirai shine Namarud, wanda ya tattauna da Annabi Ibrahim yanzu a makaranta. Namarud kan shi ma ya mallaki duniya gaba ɗayanta. Haza shi Namarud Fir'aun Ibrahim, shine fir'aunan zamanin Annabi Ibrahim. Wa Tunasa, he wanda ake sa Buktu Nasa, shi ma ne sayati kabar fi suratul Isra, labarinsa zai zo a cikin suratul Isra. To shi ma ya mallaki da shi Namarud da Buktu Nasar, ma'ana su ne sarakun kafai da suka mallaki duniya ɗaya. Annabi Suleiman da Zulƙarnain su ne musulman da suka mallaki duniya gaba ɗaya. A duniya, ita duniya, al-yawma, a yau, fiha, a cikin duniya, ma yazidu a mi'a daulatin, sada ƙasa 100 ne misali a duniya. Wannan kaga duniya a ƙasa 190, ƙasa daban-daban 194 a duniya, ƙasashen da ake da su.
Yace Fir'auna, shi Fir'auna ma rubuye tare da shi sa ma malaka illa duk Fir'auna da kake jin nan, duk dancinsa ƙasar Misra ba kawai ya mallaka, ba duniya ka. Amma wa hana Marud, wannan Marud jami'an ya mallaki duniya da Aisha arba mi'ati sanatin, kuma ya yi shekara 100 wa masabahul marad faqat, ko kansa bai ciwo shekara 100 nan bai yi ciwo ba, bai yi mura lafiya kalau shekara 4 ya Iblisu bayan shekara 4 lafiya shedan ya zo wajen waƙa shedan ya masa an tallas insa, kai fa ba mutum ba ne. Shedan ya famfa ya kai ba mutum ba ne, inna ma anta ilahun, innan Allah, in ba Allah ya shara huɗu ba zazzaɓi ba mura ba ciwon kai ba matsala, to ina maka kai Allah. Ud'un nasa, ka kira mutane li ibadatika su bauta maka, ka gaya mai kai ne ubangiji, ka su zuwa su bauta faqat nake ba da an rubuta. He hau ya ce mutane to fa ya kamata su fahimta shi ɗin nan shi ubangiji shine abun bautarsu. To shi ya kama warwa shi ubangiji cewa a bauta masa. To falan ma arsal Ibrahim, shine yayin da Allah baraka wa ta'ala aiko annabi fada'a ya shi jama'a ila ibadatil khaliqil wahid, cewa Lamarud kai fa ba ba ne, da kai da jama'ar ka ku bautawa Allah mahalli ƙwaya ɗaya. Adalahu ya sai jaye da annabi bi hazihil mudalati, da wani jaye da aka karanta a cikin wannan aya. Wa kana, kuma ya kasance fi zamanil qahdi, ana a cin ari an yi ba abinci, ana cikin yunwa a cikin zamani. Ibrahim karaja min ya annabi Ibrahim fita daga Sham ya dan maira yana neman abinci zai falan mara Ibrahimu bi, yayin da annabi Ibrahim ya ce shi ba Allah ba, shi Namaruwa ne ba Allah ba ne, to harumar mai ya ce kar a sai shi ba zai yar wa annabi Ibrahim ba, kuma ana a wa annabi Ibrahim, annabi Ibrahim bai yarda ba shi ubangiji, tunda annabi Ibrahim bai sallama ba, bai yarda shi ya yi shi ba, ya ce to bara a sayar mar abinci ba. Fada Ibrahim, annabi Ibrahim alayhi salam ya koma ila alihi, zuwa iyalansa, kaban ana wace ce babu shi to an hasa a wasa da na miryati. Yayin da salam ya kusato garu, kala he ce iza ataitu kha'ib, yanzu idan koma ba komai haya iya wannan tsoratar da ta ai fa na tafi abinci kuma je samu ba, idan na gida ba ko to za ka hankali. Ya ce a da kyau an la'ul afiya, yanzu na cika jakanta wannan birnin nawa in shi min haza bida. Ya dura ƙasa cikin jakar tasa, buhun awun hatsin nasa ya dura. Fa kaza tura ya bi ƙasa firruti a wani jigawa, ya cika jakar tasa, wa mala'a gasihi, ya cika wannan tekin hamala, ya dora ala bihi a kabasa, ya yashin jiga ya cika, ya ɗauka ya dora a kan ya falan ma ja, yayin da ya zo gida, a kaza hutta ya gaji, an tafi ba abinci kuma ba a samo na dafawan ba ma, ga ya ɗura yashi a buhu ya ɗora yana da gida, a kaza abu wahala ma shi fanama sai ya kwanta bacci. Falan ma nama, yayin da ya bari alar rabbatu baita, matar he ta ce, matar tasa he ta ce, ana akaza min almayr allazi jaa bihi la asna lahu da'ama. Ta ce yanzu to tunda mai gida ya dawo kuma yana je kuma za a yi masa ba, ya mata nasu buhun da ya zo da shi ɗin nan dan ebi kaɗan domin na masa kafin ya daga domin ya samu abin da zai kabla an yasta kaza kafin ya fa alkisa ya buɗe burgani fa wajadat sanar burri ya mu tsabar hatsi ne a cikin wannan buhu. Ya ta samu hatsi, Allah ya dawo da wannan yashi ya koma hatsi. Hasanar burri mafi hasana ko ta shirya masa. Amma Ibrahim, yayin da annabi Ibrahim alaihi salam ya fa wa shammar hatar da ya ji shin ana ka ko a koshe kai in an ya zaka na akwai to balle daman ka tafi da yunwa, ka dawo da yunwa, ka yi bacci ta ka ta he ya ji ƙanshin alamar abinci. Sa'alaha, he ya kira ta, in aini laki haza da'am, Daga ina kika samu wannan abincin? Qalat, he ta ce, minal burri allazi ji'ta bihi, daga abincin da daga hatsi ka zo da shi ne, min kali da ɗinka shi Allah. Ita ma ta gane Allah, ta ce min lazi min ilka abincin da ka ɗinka ne, amma Ibrahim kalila aka ambaci annabi amma irin anna za min Allah ta'ala, wannan abun wallahi Allah ne shi dai da ƙasa ya dawo shi da ya dawo, to yana wannan abun ya zo daga Allah ne tabaraka wa ta'ala. Wakila wasu ka cinna ma summiyal kalilu anna Ibrahima kani wannan wasa ne da lokacin yayi. Alhamdulillah, wannan muka faɗi, Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure kuma Allah ya gafarta.
A na farko yana tambaya akan mutum yana da su da amfani sai ba ayyana wajen kuma yana ce mata shi ya gaji da ba sai kawai an ne kullum yana mata haka, kuma daga baya har ta gaji da martani wanda ya rabu da hukuncin haka.
Da aka ce ya rabu da ita ya
A gaske.
Saboda a sha shi mijin ya bar irin nan maganar, musulunci baya, musulunci ya magana da ta cin mutunci wala mace, musulunci bai sha ta ce haƙƙin mace ne miji ya kiyaye mutunci, haƙƙin ne miji ya kiyaye alfarmar iyayenta. An fahimta ko? Ya kiyaye alfarmar iyaye haƙƙinta ne, kiyaye alfarmarta haƙƙinta ne, kai ya cincinta haƙƙin. Kaga ya kiyaye nasa, ita wannan abun da ɗan bara ta faɗa. To saboda haka su bi koyarwan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa shari'a tana wannan koyarwan Allah tana wannan, an faɗan abu da ta hana matar ɗan abu take kansu su tuba su bin wannan maganganu a cikin shari'a.
Tana tambayan shin Allah wajen ɗin nan ce?
A'a, ba tsine ai ko ya tsine maka in ga ta yi tasiri yana da haƙƙi, amma ba haƙƙi ba abin da zai same ka.
Wannan mai tambaya na gaba yana tambaya shin ruhani ya jinsin iska ne ko jinsin mala'ika?
To abin da wasu malamai su ɗara ruhani sun mala'iku ne.
Wannan yana tambaya akan abin da
Itikafi ibada ce da ake yi a watan azumi kuma abu ƙarshe kuma karanta shi na ɗaya da ɗaya. Abun da ka yi ba wani ce ta kamar ta sallah da za ka yi niyya ce ka shiga sallah ba. Kawai ƙuduri ne a zuciya, ka yi niyya za ka bauta wa Allah, zai kusanci ga Allah. Shine lokacin da rana ta faɗi ka shi sallah da abunka a nan za ka kwana kana ila karatun Alƙur'ani, fulfuli, salatin mala, ibari, haila, tasbihi, tami, takbiri, ka da wannan kuma wannan, ka da wannan kuma wannan. In ka gaji ka ɗan ta ubanka, ka tashi ka ci gaba, ka kwana he ka in ranar gobe ta faɗi shikenan he ka fito, shine mafi ƙarancin sa. Idan kuma ka ɗauna to haka za ka yi tsawon kwana. Idan kuma ka ɗau kwana 10 gaba ɗaya, to shikenan za ka yi kwana 10 ɗaya cikin laci na Juma'a. Bayan washe garin Allah he ka wuce, in ka yi idi ka dawo gida. Abin da za ka kuma bara ka gida ba, bara ka je ko ba, za ka shiga wannan masallaci.
Wannan yana tambaya kan yaro ne wanda yake ɗan shekara 9 ya rasu, kuma akwai da wanda ya aikin uban ne da shi yake ɗawainiya ko kuma
Haɗa da uwar da uban duk za su yi gadansa. Da uwar da uban duk za su yi gadansa. Eh, ita idan aka ba ta sudusin da ba shi da ba shi ta, shi kuma uban he ci he.
Yana tambaya shin Annabi yana nan har yanzu a ko ya yi wafati?
Eh, Annabi Ilyas yana raye. Saboda Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin tabi cewa suna aikin hajji duk shekara da kallo. To idan su bayan an yi Arfa sun yi hajji, shi Ilyas zai yi wa kallon aski kan ya yi to ba ne baɗin ƙara haɗuwa. Eh, duk a raye.
Kuma tambaya shin ya ake fitar ta kaba, kwana ake ana salati ko kuma wani abu ake?
Wannan arsu ce kawai, ita mijinta ya mutu, in tana yin kaya kyau za ta sannan kayan wasu sarƙa mai tsada, warware mai tsada, ɗan kunne mai tsada, wani leshin na 50,000 duk a kwaɓe shi, a nemi wata 'yar atamfa a sa, a nesi ta yi mai shi da man shafawa mai ƙanshi, ta nisanci kitsa yin lalle hali shi ke mata ci nema masa gafa, misali cewa ta masa kurakuransa kyawansa kuma a karɓa, ta ci gaba da nema masa wani abubuwa. Kwanakinta wata hudunta Da za ta yi. Amma babu wani cewa ranar fitan zo a haɗu a yi hidima rana ana salatin su, wannan ba su suka kire, amma baya cikin ƙa'idar shi.
Wannan kuma gaba neman alata wanda ta gaya wa aure zuwa nan da bayan sallah. Yake zuwa nan da lokacin Allah ya kuma miji na.
Allah ya bata kuma ta ci da yi wa 'yar addu'a, mu ma mata ya amsa mata, ya mata buƙatar, Allah ya yarda abin da ake gudu a cikin lamarin gaba ɗaya.
A wannan ma tana buƙatar addu'a ne na gaban Allah akan ya wanda shi ma ba tana neman addu'a Allah ya fito da hankalinsa.
A shirya mata shi, Allah ya daidaita shi, a shiryar da shi kan musulunci.
Wannan tana gaishe da shi ma tana
Ya sa kai.
A wannan mai tana gaba da tambayan, wasu malamai suna cewa yau Tijjani da tara ya ci ma ya ce istighfari, istighfari ne ke buƙatar istighfari.
To tan shi maganar da manya suka gane ta. Wannan maganar ta ne a ƙarshe na makamun tauba, wanda son ba zai gane. Saboda haka mutum ya tsaya a iya matsayinsa, mutum ya tsaya iya matsayinsa. Wa'anda suka yi mata in yi magana, suna magana ne da wa'anda suke wannan kujera. Duk wanda kai wannan matsayin, to istighfarinsa idan ya ga istighfarin, to yana buƙatar istighfari. Daman ana son tuban ka ga to idan ka ga ka tubanin ka tuban ma kuskure ka fahimta ko? Saboda suna ne matsayi na cewa wujuduka zambu la yuqasu bi, ma'ana wani harshe suke amfani da shi cewa idza qul ma asnabtu zamba, kace kai baka aikata zunubi, kai baka aikata zunubi, to in kana nan shi yasa baka aikata zunubi ko, to dukan bulla su bihi zamba, to amuwar kalbi da ba ya kai ta zunubi, to wanda ya kai wancan bakin, to shi suke magana akan wannan magana. Amma kai matsayin da ka kai ta izini.
Wannan ma kan
Shi yanzu annabi kansa ko za a kashe ka, to kar ka yi rufa rufa, ka faɗi gaskiyar haka. Amma in ana kashe ka rufa gaba ɗaya ka wuce ka, shine mataki. To kowa akwai matakai gane wa'anda suna magana ne a kansu, ba a kan suke magana.
Wannan shi yana tambayan abin da ya sa ɗaya akwai raka ɗaya da bayan aka huce a ya samu raka uku bai samu ɗaya ba, bayan sun yi zaman tahiya da zama biyu, shi kuma ya tashi ya ƙara ya bi raka'an ya zaman tahiya, to sai ya zama ya uku, shi ne yake da shi wannan tahiyar ita ta zama ƙari kuma ya.
Haka zan yake, ai ba ƙari yayi ba. Dole zai tahiya sallama. Misali, abun da ya samu shi zai gina. Wanda ya samu raka'a uku bayan liman ya gama tahiya, don za ka miƙe ba za ka yi kabbara ba, za ka tashi ne haka ka ci gaba da karatu. Ka fahimta ko? Sai mutum ya karanta abin da zai karanta, ya yi ruku'u, ya sujada, ya tahi sallama, to sallarsa ta kenan. Wannan shine yake cikin littafi, wannan ba ba.
Wannan matar Allah ita ma tana neman addu'a, ba neman addu'a yaran Allah ya haɗa kansu ya ba su magani.
Allah ya shirya, ya shirya, ya shirya.
Wannan tambayar cewa sun ce mace ba masallaci ba sallah matsawar masallacin yana bayan gidanta, sai dai dole yana gidan ya abin
Babu na sharaɗin gaba baya. Kawai misali da san masallacin yake kuma tanin sautin su kawai ta bar ta yamma da ita, kudu da ita yake, ta yake, duk za ta iya. Abun na iya ne, ba wata sufa ba ne.
Wannan ma tana kuma tana bai akan tana kwanciyar yarinya sai ta ba kuma ba ta sani a sallah da shi ta gane ta rama sallar.
Za ta
Wannan karon kala neman addu'a ne, tana gaishe, tana addu'a Allah ya sa.
Amin.
Kuma ta neman ba akwai ciwon meta, tana neman addu'a, roƙa mata Allah su ma su addu'a.
Allah ya yi ba ta lafiya.
Kuma ta ce addu'a wanda take mafiya wanda za a bata ta rinka yi wanda ke kulle bakinta.
Na farko dai ta istighfar. Na biyu kuma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azab narin nan, to a riba abin da ya kai su. Alhamdulillah.
Wannan ma aka rabala tana bayani a ce mata ce wanda Al'ada kuma wata ya zo ya wuce bata al'ada ba. To akwai matsala ne take tambaya.
A'a, wasu haka yana faruwa, babu matsala. Idan lokaci ya zo ya wuce, wasu a samun jinkiri, malaman fiqh suka ce jinkiri, wasu na sa haka, wasu kuma yana rashin lafiya, amma dai nan akwai haka na jinkiri, akwai shi a ciki.
Da ƙarshe wannan ma tana neman wa mahaifa su Allah ya ji.
Abin da daidai Allah ba mu ladan sa, abin da muka yi kuma Allah ya gafarta mana. Ƙasar mu lafiya da zaman lafiya, ya Allah ya lafiya da zaman lafiya. Duk bukatun mu na alkhairi Allah ya biya su. A nafilan da ake buƙata a yi a daren yau, raka'a shida sallama, raka'a sallama.